Auren Kwangila, Contract Marriage, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 17. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne daidai inda ajiyar zuciya yayi bayan sun fita ya koma ya jingina da kujera yana mamakin irin son da su Ummi suke mata da kuma irin girmamawa da take wa Ummi, duk da dai shi ba wani ɗauki nata iyayen yayi da daraja ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurare ne muka dakata kamar yadda na sanar da ku littafin sunan shi Auren Kwangila. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 17 don jin yadda al'amarin za ta kasance kamar yadda kuka ji a littafi na 16. Cikin 'yan mintuna suka isa airport ɗin lokacin 11:30 masu saura. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gama komai, suka shiga jirgi suka zauna mazauninsu da ke kusa da juna, ita daga ciki shi daga baki-baki. 12 dot aka fara announcing ɗin kowa ya makale seat belt ɗin shi, jirgi zai tashi. Ko mata ita ma za ta ɗaura, amma duk yadda ta so ɗaurawa ta kasa, abunka da sabon shiga jirgi kamar ni kan na shasha shiga. Tana cikin kicicinar sawa ta ga an zaro an zuro an amshi bed ɗin, wanda hakan ya sa fatar su ta gogu da juna. Saurin sakar mishi tayi tana kamewa kujerar, idanuwanta a ware tana kallon spotless light. Hannun shi har ya gama ma ɗaure mata, ya janye ya koma ya jingina da seat ɗin shi. Ya ci gaba da danne dannen wayarsa yana basarwa. Ajiyan zuciya ta yi ganin ya janye, sannan ta gyara zamanta ita ma tana basarwa. Jin an fara announcing ɗin jirgi zai tashi ya sa ta fiddo wayarta ta yi plugging earpiece ta maƙale a kunninta don ba ta son jin tashin jirgi. She so never go tsoro fal cikin ranta, sai dai ba ta son ba da kanta, musamman ma da ta san wannan mara mutuncin na kusa da ita zai iya gaya mata magana. Lumshe idanuwa ta tana sauraron waƙar da ta kunna a earphone ɗin. Rabin hankali kuma na kan tashi da jirgin ke yi mata. Jikinta a ƙanƙance yake amma sai sama jikinta a ƙanƙame yake, amma sai ya saka mata ido sosai zaka sai ka saka mata ido sosai za ka gane, don kallon farko za ka kamar ma she's normal. Sai da jirgin ya daidaita a sararin samaniya sannan ta ji normal ta saki jikinta. Lafewa ta yi a kujera, idanuwanta ta lumtsa tana jinta duk a takure, musamman ma da ta san yana gefen daga ƙamshin turaren shi dai a daddabi ƙofofin hancinta. Ko da waiter ɗin jirgi ta zo tambayar abin da suke so, bata tambaye ta ba don duk tunaninta bacci take. Asharaf kaɗai ta tambaya, shi ma ya ce baya son komai. Tun da tana jin abin da ake sama sama har wani barci mai shegen daɗi ya awon gaba da ita ba tare da ta sani ba. Babban birnin Spain, garin Madrid. Cikin barci ta ji kamar ana janye mata bargo, hakan ya sa ta kankamowa abin da tana yatsine fuska kawai. Ji ta an ƙara ja ana cewa, "Hi, wake up." A hankali ta fara buɗe lumtsatsun idanuwanta da barci bai ishe su ba. Dishi dishi ta fara gani har ganin ta ya dawo daidai. "Wake up, sleepy," ya faɗa yana tashi tsaye. Saurin miƙewa zaune ta yi har bargon na faɗuwa. Saurin dukawa ta yi ta ɗauke shi za ta linke, sai wani tunani ya faɗo mata a rai. Daga ina wannan bargon? Ta san daga ita sai kayan jikinta ta yi bacci. To shi bargon daga ina ya fito? Gani ta yi wata waitress ta zo ta taɓa Asharaf, ta ba ma Asharaf wata leda tana murmushi. Amsa yayi sannan ya miƙa wa Sauda yana cewa, "Sai ki ba su bargon su ko?" Amsa ta yi ba tare da ta san ko menene ba, sannan ta miƙa wa ma'aikaciyar ta bi bayan Asharaf da ya gaba. Wani irin sanyi ya suro ma Saudat da ta fito daga jirgi yadda ba ku san ma tana haka, ta ji kamar an saka ta a fresh. Kankame jikinta ta fara yi tana bin Asharaf ɗin sai da suka amshi kayan su, sannan Asharaf ya juyo ya ga yadda take ɗan kankame jiki alamar sanyi. Guntun tsaki ya ja ya aje trolley ɗin ya tako gaban ta suna musayar numfashin juna. Saurin ɗagowa ta tana kallon shi da alamar ma tambaya a fuskarta. Ba ta yi aune ba ya fisge ledar hannunta yana galla mata rara, sannan ya buɗe ya ciro abin ciki. Ya sunko yana ɗaura mata ƙatuwar jaket ɗin pink wanda ta kai mata ma har gwiwa. Ɗagowa ta tana kallon shi, ganin yana antaya mata mugun kallo yasa ta kau da kai tana yatsune fuska da baki, sannan ta zura hannuwar rigar. Ganin yana neman ɓalle mata buttons ɗin yasa ta saurin riƙewa tana cewa, "Thanks, ina iyawa." Saki yayi yana jan tsaki. "Thank God, at least ma ƙauyancin da sauƙi tunda dai kin iya ɓalle buttons." Ya juya ya gaba. Raka shi ta yi da harara sannan ta yi sauri ta ɓalle buttons ɗin. Ta kama trolley ɗin ta bi shi kafin nan ya ɓace mata. Haka kamun ya ɓace mata. Haka ta yi ta bin shi rabi tafiya rabi gudu don kar ya ɓace mata. Don airport ɗin dai.
Ba dai mutane ba, gashi sai wani zabga uban sauri yake. A gaban wata bakar dalleliyar mota ta ga ya tsaya, wani da alama ma direba ne ya buɗe mishi ya shiga. Ita ma tana ƙarasa direban ya saurin zagayawa ya buɗe mata yana gaida ta cikin harshen Turanci. Amsawa ta yi tana murmushi, sannan ta shiga, ya rufe ya saka kayan a boot, sannan ya zagayo da gudu gaban motar ya shiga ya bata wuta, sannan suka fice daga airport ɗin zuwa ban san ina ba. Cikin wani estate direban ya shiga da su, estate ne haɗaɗɗe wanda ya amsa sunan shi estate. Estate ɗin shiru, babu kamar ma babu mutane a ciki. Gidaje ne bungalow jere duk iri ɗaya, ba za ka iya bambancewa ba sai dai in ka duba namba a kowanne ƙofar gida, kasancewar gidajen jere suke according to their numbers. Kowanne gida an ƙawata shi ne da furanni masu kyau da ban sha'awa. "Wow," Sauda ta faɗa cikin zuciya tana ƙara ware idanuwa tana kallon gidaje ta windon mota. Sosai wurin ya ƙawatu, gashi babu mutane sosai a unguwar sai 'yan jefi-jefi da ke wucewa a ƙasa ko a bisa abun hawa. Kowanne ya sha kayan sanyi saboda sanyin da ake surawa a cikin garin. Allah mai iko, Allah ɗaya gari bambam. A can Najeriya ana can ana sheƙa musu ruwa, su kau nan sai sheƙa musu sanyi ake. Haka ta yi ta kalle kallenta har ta ji tsayuwar motar su ma ya isa. Har ta ji tsayuwar motar su alamar sun isa. Kallon inda suke ta yi ta ga a gaban wani bungalow irin waɗanda dai suka baro suke, babu ko bambanci hatta fentin. Jin an buɗe mata ƙofar ya sa ta barin kallo, ta ɗauki handbag ɗinta ta fito tana kallon harabar wurin. A wayance take ƙarewa wajen kallo cikin hikima. Gidajen bungalow ɗan ƙarami kamar dai waɗanda suka wuto. Kewaye yake da furanni that are well trimmed. Butterflies, malam buɗe takarda. Wato malam buɗe littafi sunan ƙwaron. Sai karakaina ake su gwanin ban sha'awa, ga sunan dai ko ina ka gani tsi baka jin komai sai kukan tsuntsaye masu daɗin sauraro wanda kamar an ajiye su. "Wow," ta sake faɗa cikin zuciyarta tana jin wani irin shauƙi na ɗibanta. The place is so so perfect. Idan ma kin gama ƙauyancin naki sai ki shigo ko? Ta ji an faɗa a bayanta. Saurin juyowa ta yi ta ga har ya shiga ciki. Harara ta bi shi da shi, sannan ita ma ta fara takowa janye da trolley tana humming ɗin waƙar Wonderland na fim ɗin 'Yar Tsana Baby Babi ne. A hankali tana jin nishaɗi a cikin zuciyarta. Sai da ta shiga ciki sannan ta ga ashe ma gidan daga waje yake ɗan ƙarami, don cikin dai babu laifi akwai girma sosai. Wani makekin falo zaka fara cin karo da shi da ke kewaye da wasu ƙawatattun guntayen kujeru, sai ƙofofi guda uku da ke jikin falon a different direction, wanda hakan ke nuna ɗakuna ne a wajen. Sai daga hagu kuma wani keɓantaccen wuri da aka saka dining table aka zagaye shi da chairs. Daga dama kuma idan ka ɗan bi kusurwan wajen zai sada ka ne da kitchen. "Your room," ta tsinkayi muryar shi yana cewa haka. Kallon shi tayi ta ga yana gwada mata ɗaya daga cikin ɗakunan wanda ɗakin shi kaɗai ne, babu wani kusa da shi saɓanin ɓangare biyun da ke kusa da juna. "Mine," ya nuna ɗaya daga cikin biyun da ke jere. "Study room," ya faɗa yana nuna ɗayan, sannan ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya juya ya shiga ɗakin da ya ce nashi ne, ya bar ta nan tsaye tana bin shi da kallo. Tsaki ta ja tana kwaikwayon yadda ya yi abun nan. "Your room, mine, study room." Fotoromin banza kawai. Ta figi trolley ɗinta ta shiga ɗakinta. Ɗakin ɗan madaidaici ne, ba wani girma ke gare shi ba. Akwai ɗan ƙaramin gado a ɗakin, shi dai ɗan dunƙulalle kamar dai kujeran falo. Sai wardrobe mai ɗan girma, sai mirror da babu komai a sama, sai wani study table and chair daga gefe. Ajiye trolley ɗinta ta yi ta cire jacket ɗin saman rigarta ta shiga ƙalƙale ɗakin, duk da dai ba irin dotti yayi sosai ɗin nan ba. Ya dai ɗan ƙura sama-sama wanda ba za a rasa ba. Can bedsheet ta yi ta ɗauko shi ta goge a wardrobe ɗin. Ta fiddo 'yan kayanta ta jere, sannan ta goge saman mirror, ta jere jere mayuyukanta da abubuwan da za ta yi buƙata da su wanda ake sanyawa a kusa da mirror. Man shafawa dai da kayan kwalliyarta dai duka dai ta sa su, wasu kan ba wani yawa ne da su ba dama ta ɗauko. Ta bi ko ina ta share ta goge, sannan ta shiga toilet ta yi wanka ta tas. Fitowa ta yi falon ta ga babu kowa, babu ɓata lokaci ta shiga gyara falon, shi ma da yake bai da wani tarkace nan da nan ta gama gyara shi, ta koma kicin nan ma ta gyara ta goge shi tsaf. Abin da zai burge ka game da ita shine bata da ƙyashin aiki, ga ta da kazar-kazar, tana aiki ne da dukkanin kuzarinta. Fitowa ta yi riƙe da bokati da mofa a ciki, hannun rigarta a tattare zuwa gwiwa wanda ya ba siririn fararen hannunta bayyana. Dagowa da za ta yi sai idanuwanta ya sauka akan nashin. Tsaye yake bakin shi a bakin ɗakin shi, ya sauya shiga zuwa ƙananuwan kaya baƙaƙe, sai ƙatuwar jaket fara da ya ɗora a kanta. Janye idanuwa suka yi gaba ɗaya daga kan juna cikin basarwa. Wucewa ya yi a hanyar waje yana cewa kar ki fita, ya fice. Bin bayan shi ta yi da harara har ya fita, sannan ta ja tsaki tana cewa to ubana. Ka ji ko? To ubana.
Mai da kayan da ta yi amfani da su ta yi ma'ajinsu, sannan ita ma ta shiga ɗakinta don yin wanka. Cikin 'yan mintuna ta fito ta sauya kayanta zuwa wata gown ɗin baka, sannan ta shimfiɗa sallaya ta gabatar da sallar la'asar da ake ta kira. Tana nan zaune kan sallaya ta ji ana bubbugo ƙofar ta. Jimtai tana sauraron bubbuga ƙofar, tana tunanin wa ke bubbuga mata ƙofa. Ƙara bubbugawa aka yi karon nan da ɗan ƙarfi, hakan ya sa ta miƙewa ta nufi ƙofar ta buɗe a hankali. Shi ta gani tsaye bakin ƙofa, ya juya ma ƙofar baya. Yana jin an buɗe ya ja tsaki, sannan ya miƙa mata ledar hannun shi ba tare da ya juyo ba. Amsa ta yi babu musu, sannan ba tare da ta jira komai ba ta fara rufe ƙofar cikin bugawa da ƙarfi. Juyawa yana kallon rufe ƙofar a mamakince, sannan ya yi ƙofa yana jinjina kai, sannan shi ma ya wuce ya zauna a falo, ya buɗe take away da ya fara cin. Ita kau tana shigowa ɗakin ta tsaya tana antaya ma ƙofar harara, sannan ta wuce ta zauna bakin gado tana buɗe leda tana yatsune fuska. Take away ta gani na fried rice da plantain fries a kai, sai roban fresh milk mai ɗan sanyi. Taɓe baki ta sannan ta buɗe ta fara ci, don dama yunwa take ji, rabonta da abinci tun a gidan Ummi. Ko da ta gama kwanciyar ta yi kan gado tana buga game don ɗebe kewa. Sosai take son yin waya da 'yan gida, amma bata canza layi ba, so it is impossible. Tana nan kwance har aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Tashi ta yi ta ɗauro alwala ta yi sallah, tana nan tana ta tilawa har aka kira isha'i, sannan ta tashi ta kawo ita ma. Tana cikin linke sallayar sallah ta ji ana bubbugo ƙofar ɗakin. Waigawa ta yi tana kallon ƙofar ba tare da ta bar abin da take ba. Jin an ƙara bugowa ya sa ta cewa, "Waye?" "Open the damn door," ta ji an faɗa cikin tsawa ta waje. Guntun tsaki ta ja ta ci gaba da linke sallayar, sannan ta maida ta ma'ajinta, sannan ta nufo ƙofar tana kumburi. Ganin shi ta yi tsaye ya tattara komai na fuskarta ya haɗe waje ɗaya. "Menene?" Ta tambaya cikin halin ko in kula da yanayin shi. Face Allah sonin, kar ki sake bari na tsaye ina knocking a ƙofar nan, okay? Gidana ne ba naki ba, kin ji ko? Amma dai ɗakin ɗakina ne ko? Ta faɗa a zuciya, a zahiri kuma ta ce, "Okay, menene?" Ta faɗa hannunta riƙe da ƙofa, alaman jira take faɗi me ma ya kawo shi, ta koma ciki. And secondly, kar ki manta I am still your boss. Speak to me in respect, okay? Ya faɗa yana hararanta. A jan zuciya ta sauke tana haɗe hannuwanta a ƙirji don ta ga abun nashin nan fa na yi ne. "Okay," ta faɗa tana kallon shi. "Now, je ki shirya ki fito and ha. Kar ƙauyenci ya saka ki barin jacket ɗin ki zo kina bina kina wani kakkarwa kamar ma mai farfaɗiya." Ya juya ya wucewarsa. Bin shi da kallo ta yi, sannan ta ja tsaki tana cewa, "Fisiko kawai." Sannan ta koma ciki. Bata ɗauki lokaci ba wajen shiryawa ta fito sanye da light pink jallabiya, ta yafa gyalenta in a simple way, ta ɗora jacket ɗinta a kai, don dai ko karen hauka ne ya cije ta, ta san ba za ta iya fita haka nan bai da take jin ake wani uban sanyi. A waje ta iske shi zai shiga mota. Ƙarasa ta ita ma ta kama ƙofar baya za ta buɗe. "Malama, who is your driver?" Ya tambaya yana binta da wani mugun kallo. Sakin ƙofar ta yi ta dawo gaba ta buɗe tana jan tsaki cikin zuciyarta. Kai wallahi Dad ya haɗa ta da wannan ƙalli ƙallaha wallahi. Ƙalli ƙalla. Ya ma aka rubuta ne? Galli gallala, galli gallala. Ta. Ta sake jan wani shegen tsaki, shi ma shiga yayi sannan ya bar motar ya ja motar. Tafiya suke cikin normal speed, babu mai tanka ma wani, kowa da inda yake kallo. Ko ina fayau yake da haske kamar ma ba dare ba, kuma ga mamakin ta sai gani tai akwai mutane da ɗan yawa yanzu a waje saɓanin ɗazun da rana. Wasu zaune kan grass carpet suna fira, wasu kuma suna tafiya, mostly ma mace da namiji hannayensu cikin na juna. Haka ce ta kallon garin tana yabawa kyawun shi a zuciyarta har suka ƙaraso inda za su. Shi ya fara fita sannan ita ma ta buɗe ƙofar ta fito. Gani ta yi supermarket ne ya kawo ta. Ganin yayi gaba ya sa ta bin shi ita ma. Basket ya ɗauka ya wuce ya fara shopping ɗin shi ya bar ta nan tsaye. Da farko ƙin motsawa ta yi daga inda take, can kuma sai ta yi wani tunani. Tabbas tana buƙatar kaya, most especially ma kayan sanyi. Don ta yi ta ga alamar sanyin garin nan ba irin nasu ba ne, ballantana ta yi tunanin za ta iya daurewa. Ita ma basket ɗin ta ɗauka ta fara zagayawa wajen tana ɗaukar abin da take da buƙata, kama daga kayan sanyi, turaruka, air freshener na ɗaki da na toilet, mayuka wanda dai da sauransu dai abubuwan da kuka sani mata suna ɗauka, har da wasu abubuwa wanda ake sakawa wanda ni ma ban san me ake da shi ba, amma babu ruwana, ba zan ce ku tambayi kowa ba. Sai da ta yi shopping son ranta sannan ta ƙaraso wajen biyan kuɗi. Matar wajen ta zazzage kayan tana listing ɗinsu ɗaya bayan ɗaya har ta gama, sannan ta maida su a wata shopping bag ta bata. Amsar ta ta yi sannan ta fiddo purse ɗinta da duk kayan amfanin da ke ciki, ta fiddo ATM ɗinta ta ba matar. "No ma'am."
The fee is pay. Ta faɗa tana murmushi. By who? In ji Saudat kamar ma bata san wa zai biya ɗin ba. By a guy, ta amsa. Well, ban san shi ba. Ban san ya biya ba. Abun da na sani shine na yi shopping and I am paying myself. Ta faɗa cikin Turanci. Battery low. Kai, na rantse da Allah marubuciyar ce ta rubuta battery low ba wannan ba. A to, kamar yadda kuka sani ma saurare, littafin ya samu rubutu daga Ashanti Love, wato Ummin Fasihu, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi kamar yadda kuka sani. Masha Allah, mu je kai tsaye. Not duk da Turanci suke magana, ni zan ɗan sirka shi da Hausa saboda sauƙin fahimta. A in ji marubuciyar ne fa, ba ni ba, saboda haka ne ma kuma zan kakkara abin da na kara, abin da ban gane ba kuma sai ku gane. Dan zan mai da kayan, ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. A hankali, a halin yanzu babu abin da ta tsana kamar ma a yi mata alfarma. Alfarma ma ta rasa ma wadda zai mata sai eh no. Bata ci ba ya mata gori, ina ga ko ta ci. Please ma'am, wait a minute. In ji mata tana yin latsa-latsa a landline ɗin gabanta, sannan ta ɗauka ta kara a kunne. Magana ta fara yi cikin yaren Spanish. Ita dai Saudat shiru ta yi tana sauraron ta, duk da dai bata san ma me take cewa ba. Can sai ta ajiye wayar, murmushi a fuskarta ta ce, "Okay ma'am, kawo ATM ɗin." Babu musu ta mika mata, ta cire kuɗin sannan ta maido mata. A ɓangaren Asharaf ko duk abin da ya faru yana sane don suna tare da manajan supermarket ɗin da ya kasance tsohon abokin shi ne tun primary. A gaban shi matar ta kira manajan tana ce mishi matar ta yi insisting kan ita za ta biya kuɗin. Jin hakan ya sa manajan gaya ma Asharaf ɗin. Nuna waye babu matsala, amma deep down kamar maye bindiga yake ji, don a gurin shi ba ƙaramin zubda mishi mutunci ta yi ba. Most especially ma da manajan ke tsokanar shi wai ya canza dabara wannan ba ta yi aiki ba. Ya canza dabara wannan ba za ta yi aiki ba, don duk tunanin shi irin ya ganta ɗin nan ne ya ƙyasa yana son shigar da kanshi a tunanin shi kenan. Shi dai banza yayi da shi suka yi sallama, sannan ya nufi motar shi daidai ita ma ta ƙaraso. Bai ko kalle ta bai buɗe mazaunin direba ya shiga, cikin zuciyar shi yana ayyana abin da zai mata ya huce kawai. Oho, bata san na yi ba ma ko? Ita ma buɗewa ta yi ta zauna, sannan ya ja kamar ma za su tashi sama suka bar wajen da gudu. Yadda suke haka suka koma, babu mai cewa kowa komai. So take ta tambaye shi inda ake sayar da layi, amma fa tana gudun dizgi dan dai ta ga fuskar shi babu alamar rahama ko yana son dariya ko da ɗaya. Hakan ya sa ta shafawa kanta lafiya ta yi shiru har suka isa gida. Yana bakin ta buɗe ƙofar dama kuma jira take ta fita. Hannunta riƙe da ledoji za ta wuce dakatar da ita da cewa, "Gobe ƙarfe 10 be ready," ya faɗa a taƙaice. Bata ce komai ba ta juya ta shiga tana taɓe baki. Sai da ya ajiye duk abubuwan da ta siyo inda ya kamata, sannan ta jona ruwan shayi a hita da ta siyo ta shiga toilet don yin wanka. Kayan barci ta saka, bayan ta fito ta haɗa kakkauran shayi da kayan tea ɗinta da ta siyo ta sha, sannan ta shiga kicin sai bargo. Ba fa kicin ba, cikin bargo ne amma aka saka kicin. Washe gari tun da wuri ta shirya don sosai take ba ma lokaci muhimmanci, idan ma aka bata appointment bata wucewa sai dai da dalili. Bata da African time ko kaɗan. Tun tana jira a ɗaki tana kasa kunne jin fitowar shi har ma ta fito falo ta zauna ta ci gaba da jiran shi. Sanye take cikin wata bakar Dubai gown wanda ya ɗan kama ta daga sama ya buɗe daga ƙasa. Ta yi rolling da gele rigar, ta ɗaura ƙatuwar rigar sanyi baƙa a kai mai flowers farare jefi-jefi. Ƙafar ta sanye da baƙin boot na mata wanda ya kai mata har gwiwa, fuskar ta ɗauke da simple makeup. Jallaɓanta sai walƙiya yake, lip gloss suke. Ta yi kyau sosai cikin shigar abunka da farar fata, gashi kuma ta sanya abun fatan bakin nan lips gloves ko menene. Fiddo hannunta na dama da ke cikin aljihun rigar sanyi ta yi ta kalli bakar agogon da ke ɗaure da tsintsiyar hannunta, ta ga har 11 da mintuna 10, amma mutumin nan wai ya ce mata ƙarfe 10. Sake kallon ƙofar ɗakin shi ta yi a karo na babu adadi, tana jin kamar ma ta je ta bubbuga ƙofar ko ma ta karya ƙofar ta shiga. Tsaki ta ja cikin jin haushi, ita dai ba komai ya sa ta ƙaƙaro ƙaƙara ya fito su tafi ba sai don so take kawai su fita. Ta tafi sayan sim card, ta san ko za ta ji muryan 'yan gida ma ta ji sanyi a cikin ranta da irin wannan wulaƙanci. Mai da kanta ta yi kan jikin kujera, hannunta zube cikin aljihun rigar sanyi, zuciyarta sai suya take tamkar an sanya albasa a cikin ruwan sanyi. Wannan wani irin wulaƙanci ne, ya ce.
Ƙarfe 10, gashi har 12, amma ko niyyar fitowa bai da shi. Shi kawai a ɓangaren shi yana sane da ita, kawai dai wulakanci ne. A cewar shi ita ma ta ji yadda ya ji jiya a supermarket. Tun ɗazun yana jin motsinta a falo, ya yi biris ya ƙyale ta. Sai ƙarfe 11:20 ya tashi ya shiga wanka. Bayan ya 'yan mintuna ya fito, sannan ya fara shiryawa don ƙarfe 2 suke da meeting ɗin da ya kawo su. Cikin farin suit mai ɗan shade daga ciki ya shirya. Ya saka necktie ja irin ɗan guntun nan, ya taje sumar kanshi da ke ta walƙiya saboda gyara, sannan ya feshe jikin shi da turare, sannan ya ɗauki briefcase ɗin shi ya fito. A falo ya iske ta lafe jikin kujera, idanuwanta a lumshe, amma ya san ba bacci take ba. Kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kai cikin basarwa yana gyara necktie ɗin shi. Ta ji fitowar shi amma ta ki buɗe idanuwa don iya shaƙa ta shaƙa, ji take kamar ma ta fashe. "Coffee," ya faɗa in his usual husky voice. Saurin buɗe idanuwa ta tana kallon shi cikin mamaki. She was like, "What the hell?" Shi kawai babu abun da ya dame shi, ya duƙufa sai gyara takalmin shi yake. Ganin bata tashi ba ya sa shi ɗagowa yana kallon ta, sai ya ga ita ma fushi take kallo. Fuskar nan har wani ja take don dai ɓacin rai. Abun da ta daɗe ma yana so kenan, ya ɓata mata rai. "Hello," ya faɗa yana waving hannu a fuskar ta. Na ce ba, coffee and fried spicy egg. Ya faɗa cikin ƙara manna mata baƙin ciki a maƙogoro. "What? Ni kuku ce?" Ta faɗa cikin tsananin fushi don yau kwata-kwata ma ta kasa control ɗin fushinta. Don mecece? I'm your boss, kuma komai ba za ki sai kin yi. I am your boss, kuma komai ba za ki sai kin yi. It is part of your job. After all, biyan ki zan yi, ba kyauta ba ne. Ya faɗa yana jin wani irin nishaɗi a zuciyar shi ganin ya ƙara kufular da ita, ya saka ta ta ji baƙin ciki, ta ji baƙin ciki, ta kumbura. "Yes, aiki nake maka, but I am not a cook. I am a secretary, for crying out loud." Ta faɗa tana yarfa hannuwanta cikin fushi. Wannan ke ya shafa, ni dai kawo min abin da na saka ki kawai, now. Ya karasa magana cikin ɗan ɗaga murya. Shiru ta yi ranta a mugun ɓace, tunda take bata taɓa shiga ɓacin rai da ta kasa control ɗin kanta ba irin yau. Ya shanya ta na kusan 2 hours, sannan kuma ya ce ta haɗa mishi kofi har da wata shegiyar wai pride me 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 nashi. Da ƙyar ta iya control ɗin kanta sannan ta tashi fu ta shiga kicin. Binta ya yi da kallo har ta shige, sannan ya juya yana murmushin jin daɗi alamar ai ta ci ɗan banzan wahala ita ma. Cikin 'yan mintuna sai gashi ta dawo riƙe da mug ɗin kofi, ta dire mishi a gaban shi, ta nufi hanyar ɗakinta a fusace. "Kar ki ƙara step guda a nan," ya faɗa yana dakatar da ita. "Ki jira ni in gama mu tafi," ya faɗa yana ɗaukar mug ɗin ba tare da ya complaining ɗin rashin ganin ƙwan ba. Nan ma sai da ya ɓata musu lokaci sannan ya gama sha, ya miƙe ya gaba yana cewa, "Shall we?" Bin shi ta yi da mugun kallo, sannan ita ma ta biyo bayan shi, zuciyarta kamar za ta yi bindiga alamar ta kufulu. Sai da ya shiga mota ya zauna sannan ta fito. Tun da ta fita yake kallon ta cikin motar. Ta taho sanye da fuskar angry bird. ‘Yan kumatun nan nata sun ɗan turo alamar she still angry. Tun da yake bai taɓa ganin wanda fushi ya mata kyau ba kamar ta, kamar dai fuskar ta ta zama ta ci gaba da zama a hakan. Ganin ta ƙaraso ya sa shi saurin kau da kai yana basarwa. Bude ƙofar ta yi ta shiga ta zauna, still dai fuskar ta a tamke, ji take kamar ma ta yi ta ihu don haushi. Kunna motar ya ja suka fita daga harabar gidan. Tsit motar ta yi, kowa da abun da ya sha mishi kai. Sauda sai cika take tana batsewa, ji take kamar ma ta yi kuka sosai take missing ɗin 'yan Najeriya. She badly want to call them. The meeting will hold at 2. Ƙarfe 2 daidai ta ji ya faɗa. Ya yi ta kamar ma bata ji shi ba, don ko kallon gefen shi ma bata yi ba. Hakan ya sa shi juyowa ya ce, "Are you deaf?" Ya tambaya cikin husky voice. Juyawa ta yi ta watsa mishi wani lulu eyes ɗinta, sannan ta ɗauke kai tana cewa, "Okay." Shiru ya shi ma ya kau da kai yana lumshe idanuwa yana buɗewa hankali, don shi kaɗai dai ya san abin da yake ji da ita a wannan ido. Ci gaba da tuƙin yayi yana sauraron bugun zuciyar shi da ta sauya a take. Ita kau ci gaba da kallon waje tai tana kumburo gashi, tana kumburo baki da kumatu da turo goshi gaba da komai ma.
Kamar wasa sai gani ta yi yayi parking gaban wani babban shagon sayar da wayoyi. Hakan ya sa ta saurin gyara zamanta daga kishingidan da take tana kallon wajen. Murmushi ne ya subuce mata ba tare da ta san murmushin ba. Jin kamar ana kallon ta yasa ta juyawa suka haɗa idanuwa. Ya wani basarwa ta hanyar galla mata rara yana taɓe baki. Kau da kai tai tana cewa oho dai. Cikin zuciyarta, amma ƙasan zuciyarta fa farin ciki, at last za ta samu kiran su Daddy. Sai ta bari ya fita sannan ita ma ta fito, lokacin har ya shigewar shi. Hakan yasa ita ma ta shiga zuciyarta fal murna. Dare wajen wani saurayi ta je cikin wasu masu saida wayoyin shago. "Hi," ta faɗa. "Hello ma, you are welcome. Wani taimako zan iya yi miki?" Ya faɗa cikin murmushi. "Layi nake so." To a harshen Turanci suke magana. Nan ya fiddo mata ta sayi guda biyu ta saka nan take. Zai fara aiki bayan awa 1. Ya faɗa mata yana bata receipt. "Okay, thanks," ta faɗa tana amsa fuskar ta fal murna. Waje ta fita fuskar ta a sake saɓanin ɗazun ta tadda shi jingine ne da motar ya rungume hannu a ƙirji. Ƙarasa ta a hankali za ta zagaya dakatar da ita. "Take." Yana cillo mata mukullin motar. Cafewa ta tana kallon shi da alaman tambaya. "Drive us. Ai ba ni kaɗai na iya driving ba," ya faɗa yana zagayawa inda take zama. Mere baki ta yi sannan ta ja ta buɗe mazaunin direba ta shiga ta kunna motar sannan ta ja su cikin driving ɗinta mai birgewa. Tafiya suka fara yi yana gwada mata hanya har suka isa wani shahararre kuma ƙayataccen hotel. "Ok, shiga," ya faɗa yana danne dannen shi. Ɗan jim ta yi kamar ma za ta yi magana sai kuma ta fasa ta shiga ta samu wuri a parking lot ta yi parking. Fitowa ta yi suka kusan a kusan tare suna kallon environment ɗin. Jin ana kabbara ya sa shi ba su umarni su fara sallah sannan. Masjid ɗin hotel ɗin suka shiga, shi ɓangaren maza ita ma ɓangaren mata don yin sallah. Ko da aka gama idar da sallah addu'o'i aka yi sannan ta fito. Hango shi ta yi da wasu mutane guda uku duk cikin shigar su biyu.